Masu sauraro, kamar yadda muke gani dai a yanzu haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani na cikin birnin Bamako da ke ƙasar Malin. Kamar yadda a yanzu haka dai al'amura ke ci gaba da wanzuwa. A yanzu haka dai batutuwa da dama na ci gaba da kankama, inda al'ummar ƙasa suka yi cincirindo, suka fito, suka yi dafifi domin ganin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, inda suke ta ihu da kirarin Baba Janar Abdurrahman Tchiani sai Tchiani. Abubuwa dai da dama sun gudana a cikin wannan tarbo na shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani dai, al'umma ne tare da jami'an tsaro. Shugaban dai na cikin wannan farar mota, kamar yadda ake ta jira, ana ta dako, ana doiwaye hagu da dama, ana dubawa a ga me zai je zo kafin fitowar shugaban. Amma dai a yanzu haka gashi nan dai ya fito daga wannan farar mota, al'umma sun fara ihu, sun fara dafifi ganin shugaban jamhuriya, shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani, tare da takwaransa shugaban ƙasar Malin, Janar Assimi Goita, wanda wannan tarba ne dai na musamman. Al'umma ne suka fito dubin dubata, suka yi dafifi, suke ta ihu, suna ta murna, suna ta shewa wajen ganin shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya yana ɗago musu hannu, su ma kuma suna ɗaga masa hannu. Wannan lamari ne dai abin sha'awa, abin burgewa, abin son a to a ƙara gani. Kamar yadda muke gani, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani tare da shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, su suke ta tattaki ƙafa da ƙafa, ana ta tattakawa, al'umma na ta san barka, al'umma na ta yabawa. Wannan gagarumin taro dai an fara gudanar da shi a yau 22 ga watan 12 shekara ta 2025. Sun gama shawar, sun gama dafifin, yanzu haka shugaban ƙasa zai koma cikin mota tare da takwaran nasa domin a ziyarci fadar ta gwamnatin Kanal Assimi Goita. To masu sauraro, kamar yadda muke gani dai, lamari ne abin burgewa, abin sha'awa, abin a zo a gani, duba ga irin yadda dubin dubatar al'umma suka fito a bakin titi, suka yi dafifi, suna ɗaga hannuwa wajen ganin sun ɗaga hannu domin shugaban ya gansu, sun gan shi. An yi musabaha ta musamman bisa yadda suke nuna ƙauna da kuma soyayya ga wannan tafiya ta ƙasashen AES baki ɗaya. Ga dai sunan a cikin farar mota, shugabannin biyu an ringiza, an haɗu wuri guda, wanda wannan tafiya ce dai ma iya cewa idan makiya sai dai ruwa, idan makiya sai dai ya ji kunya. Jami'an tsaro sun biye musu baya, kamar yadda a yanzu haka kuke gani dai, jami'an tsaro masu igwa a sama, jami'an tsaro wanda ko jiran ta kwana, Allah ya tsore idan makiya dai. Wannan kwamba ce, tilin motoci ne dai na wannan tafiya da ake yi da kuma wannan taro da aka fara gudanar da shi a yau ɗin nan. Masu sauraro, kamar yadda muke gani dai, bayan wucewar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani tare da Janar Assimi Goita a cikin mota, ma iya cewa al'umma na ci gaba da dafifi dai, ba su bar kan tituna ba, duba ga irin farin ciki da ya iske su ganin shugabannin a haɗe da kuma kwambar motoci suna wucewa, inda jami'an tsaro, kamar yadda kuke gani, suka ba da haɗin kai wajen gadi da kuma kula da shige da ficen yara da kuma al'umma. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, motoci ne dai sun fi dubu wane ɗari. Wannan kwamba ce dai, tafiya ce dai ta shugabannin guda biyu, wanda a yanzu haka dai lamari ya kai lamari.
Al'amari ya shiga ya tumbatsa. Abin alfahari, abin murna, wannan tawaga ta dare dai a birnin Bamakon. Ana ta murna, ana ta shewa, raɗe-raɗi dai na ci gaba da kankama cewar wannan tafiya dai ta tsona idon maƙiya, wannan tafiya ta jawo farin jini ga al'umma masoya, wannan tafiya ta baƙanta ran 'yan demokuraɗiyya da kuma Turawan mulkin mallaka kamar yadda muke gani. Muna fata Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya a cikin wannan birnin Bamakon da ke ƙasar Malin. Wannan dai shine fatan. Ilahu Jalla mai duka ya karɓi wannan tafiya kafa da kafa, ya kuma shiga cikin lamarinta, ya kuma kawo ƙarshen 'yan adawa da 'yan gunaguni. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku sahihan labarai akan wannan batu na wannan gagarumin taro. To, wannan kenan. Masu sauraro, kaɗan daga cikin bidiyon da ya wakana a yayin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya dira a birnin Bamako, wanda shugaban ƙasar jamhuriyar ta Mali, shugaban ƙungiyar tafiyar ta ƙungiyar AES, shi ya karɓi shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani hannu bibbiyu, inda ya karɓe shi cikin farin ciki, cikin murna, kamar yadda jami'an tsaro suka yi dafifi domin marawa da kuma dafawa wajen ganin an isa gurin wannan taro lami lafiya, wanda za a fara gudanar da shi a yau, ko mu ce an ma fara gudanar da shi a yau ɗin a birnin Bamako. Tuni dai birnin Bamako da ke ƙasar Mali ta ɗauki harama, domin al'umma dubun dubatarsu sun cika maƙil, sun yi dafifi domin ganin an yi wannan tafiya tare da su. To, muna roƙo al'amura da za a gabatar a cikin wannan taro ya zamto ya zama abu na alkhairi, ya zamto ya haifar da ɗa mai ido, musamman ma batun samar da rumbun kuɗi na ƙasashen bai ɗaya da kuma batun samar da kuɗaɗe da ake ta maganganu, wanda al'umma ke ta jira, suna ta dakon ganin abin da kaje ya zo. To, muna fata Allah ya sa za a gama lafiya, za a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan tafiya ta ƙasashen AES. Ƙasashe ne dai wanda suka yi murabus, suka yi biris da tafiyar ƙungiyar ECOWAS kamar yadda muka sani, suka tayi tsaye domin tabbatar da ci gaba a ƙasashensu Nijar, Mali, Burkina. Wannan tafiya ce dai sai san barka. Wannan tafiya ce dai muke fatan Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarinta, ya kuma dafa, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zance bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.